Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna ƙara yi wa al'ummar jihar Kano godiya duba da irin yadda suka taya mai girma gwamna addu'o'i daban-daban akan Allah ya ba mu nasara. Ina so in gaya wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya duk a inda suke a faɗin tarayyar Najeriya, a duk inda suke kuma a duniya, su fito su yi wa Allah godiya kuma su yi munna. Wannan hukuncin da ya faru a yau, cikin yadda Allah da amincin Allah, jam'iyyar NNPP da al'ummar jihar Kano su suka yi nasara. Na farko dai, waccan kotu da ta yanke hukunci akan cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta shiga ta zare masa ƙuri'unsa, to yau cikin yadda Allah da amincin Allah an dawo da wa'annan ƙuri'un. Yanzu magana ce guda ɗaya tak ake yi, shine appeal court ta ce gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan shine kawai abin da ta tsaya, ba ta ƙara komai a kai ba. Hukunce-hukunce sun fi 100 akan cewar jam'iyya ita ce take da iko ta ce wane ɗanta ne, wane ko ba ɗanta ba ne. Don haka ina so in ga al'ummarmu, musamman al'ummarmu 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, a duk inda suke su fito su yi murna, su yi celebration. Cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf wannan shekara 8 ɗin sai ya yi ta. Kuma yau mun samu nasara, mun kuma samun nasara. Waɗannan ƙuri'u gaba ɗaya a hukuncin da aka yanke guda 166,000 an dawo da su. An faɗa waccan kotu ba ta da wuri, ba ta da wuri. A guri ɗaya ne kawai aka yanke hukunci mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne. Don haka wannan hukunci, cikin yadda Allah, za mu ɗaukaka ƙara, za mu tafi Supreme Court. Kuma Supreme Court ta yi hukunci tsakanin Sanata Ahmed Lawan da Minista Sharu Macina. Shi Ahmed Lawan ma bai ma shiga cikin primary election na APC ba, amma da aka je Supreme Court, jam'iyya ta bayar da Ahmed Lawan a matsayin ɗan takarar sanata. Sai Supreme Court ta ce jam'iyya ita ce take da iko ta ce wani ɗan jam'iyya ta ne, wani ba ɗan jam'iyya ta bane. Da haka ina tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, cikin yadda Allah da amincin Allah, a duk inda suke su fito su murna. Nasara, wannan nasara ce, nasara kan nasara, kuma za mu ƙara samun nasara.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma, rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnecin da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan adam, yasa muke ba wa kowa kulawa. Duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka, muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyarmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka, da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: Saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya Domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.